وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأقم وجهك للدين حنيفا، فطرة الله التي فطر الناس عليها، لا تبديل لخلق الله، ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا، كل حزب بما لديهم فرحون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Lahadi a wannan masallaci na Juma'a na biyu da ke Gettu na wannan kasuwa ta Jimeta a birnin Jimeta a jihar Adamawa a ƙasarmu Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah nufi a Shehu Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah ya ji malam, Allah ya kai rahama kabarinsa.
Amin. Amin.
Malamai da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa, Allah kai rahama kaburburansu.
Amin.
Sheikh Usman ibn Fodiyo, Abdullahi ibn Muhammad Bello, jikokinsu, almajiransu da suka yada musulunci a waɗannan dauloli, daular Adamawa, daular Bauchi, daular Gombe, daular Kano, sauran dauloli irin su Jama'are, Misau, Azare, Kazaure, Gumel, Hadejiya, da kuma daula ta Kanem Borno, daular da ta fi sauran daɗewa. Allah ya gafarta musu, ya kai rahama kaburburansu. Don tarihi yana nuna mana cewa musulunci ya shiga Borno tun ƙarni na 11, amma bai shigo Kano ba sai ƙarni na 14. Wannan bayanan da malamai suka yi akan wannan, wasu ma suna cewa shigar musulunci Borno tun zamanin sahabbai. Saboda haka muna fata Allah ya ƙara musu albarka, jikokinsu da jikokin jikoki da suke riƙawa, Allah ya musu albarka.
Amin.
Muna addu'a ga shehu malami da ya wallafa wannan littafi, tafsir na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, al-Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, tafsiri irinsa na farko a Najeriya bayan daular Usmaniyya. Allah ji malam.
Amin.
Ya zo ya yi tarjama na Alƙur'ani mai girma da Hausar boko irinsa na farko a duniya baki ɗaya. Allah ji malam. Auren ayyukan da ya yi wa musulunci, Allah sanya masa a mizanin lada.
Amin.
Muna addu'a ga jagoran wannan aiki a Shehu Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna ƙara addu'a Allah ya ƙara masa taimako, ya ƙara masa nasara. Mataimakansa a Shehu Sa'idu Hassan Jingir, sa'i na ƙasa, mataimaki na biyu, mataimaki na farko a Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, shugaban ƙungiya a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi da mataimakansu baki ɗaya, da sakatarori da kwamitoci da shugabanni na maluma da gudanarwa da agaji a kowane mataki na aiki. Muna musu addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Muna addu'a ga jagora na wannan jiha gaba ɗaya, mai girma gwamna Alhaji Ahmad Umar Fintiri, mai martaba Lamidon Adamawa Dr. Barkindo Ali Mustapha, da hakimansu da sauran digatai, shugabanni na ƙungiya bisa jagorancin a Sheikh Musa Abdullahi da mataimaka, shugabannin gudanarwa, agaji da sauran masu taimaka wannan aiki, shugabannin kwamiti na tafsiri da sauran kwamitoci da suke yin aiki don ci gaban musulunci. Allah ya ƙara mana albarka baki ɗaya. Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba. Abin da muka sani, Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. To yau cikin ikon Allah muna 20 da ko mu ce 14 ga watan Ramadan 1445, 24 ga watan uku 2023, kamar 2024, kamar yadda ake kaddara haihuwar Nabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu a cikin suratul Rum, insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 33 ko da huɗu. Na.
وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة، ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون.
To bayan darussanmu da muka yi jiya da suke umarni da cewa a koma zuwa ga Allah, a rungumi addini, a daina noke-noke, a daina kauce-kauce, wanda ya kauce an sani, wanda ya miƙe an sani. Allah ya ba mu ikon miƙewa. Allah subhanahu wata'ala sai ya ce, wa idza massan nasa durrun, idan wani ciwo ya samu mutane, shiddatun, da'aw rabbahum munibina ilayhi, sai su kira ubangijinsu suna masu mai da al'amari zuwa gare shi. Duna gairihi, ba sa mai da al'amari zuwa ga wanda ba Allah ba. Thumma idza azaqahum minhu rahmatan, sannan idan ya ɗanɗana musu wata irin rahama, bil matari, aka saukar da ruwan sama, idza fariqun minhum bi rabbihim yushrikun, sai kaga wasu daga cikinsu suna haɗa Allah da wani a bauta. A madadin tunda sun sha wuya sun kira Allah, idan suka ji daɗi kuma ya kamata su ƙara kusantar Allah. To amma ina yushrikun, me yasa suke yin haka?
ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون.
Liyatamatta'u bima atainahum, don su ji daɗi da abin da muka ba su. Urida bihi tamhid, wannan to tahdid, urida bihi at-tahdid, ana nufin su ji daɗin mana, kamar fi'il amri ne don ya nuna cewa wannan umarni na tsoratarwa ne. Kai ne ka sa yaro ya tafi makaranta da safe ya ƙi tafiya, sai ka ce yanzu har yanzu ba ka tafi makarantar ba, to kar ka tafi, to kar ka tafi.
Yana nufin ya zauna kar ya je din? Fatamatta'u, to ku ji daɗi din, wa sawfa ta'lamuna, da sanu za ku san aqibata tamattu'ikum, ƙarshen jin daɗin da kuka yi a duniya. Fi iltifatun anil ghaiba, a nan an yi waiwaye da an ce yushrikuna, aka ce liyakfuru, kuma sai aka ce fatamatta'u. Idan ana magana da ghaibai sai aka koma ana magana da mukhadabun, fatamatta'u iltifat kenan. Na'am.
أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون.
Am bi ma'ana hamzatul inkar. Sam anzalna alaihim sultanan, ko mun saukar musu da wata hujja ne, hujjatan wa kitaban, fa huwa yatakallamu takalluma dalalatin. Wannan hujjar tana musu magana, magana irin ta kafa hujja, bima kanu bihi yushrikun, suna hujjar tana musu magana cewa su yi shirka da Allah, saboda haka suka kasance suna shirka da shi. Ai ya'muruhum bil ishraki, wannan sultan din yana musu umarni da yin shirka. Wal jawabu la, sam ba mu saukar da wani hujja da za ta ce ai shirka ba. Sai Allah ya ce,
وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون.
Wa idza azaqna an-nasa rahmatan, idan muka ɗanɗana wa wasu mutane rahama da gare mu, inji Allah, su ne kafirai, ni'matan farihu biha, sai su farin ciki da ita. Farihu farha batarin, sai su farin ciki, farin ciki na alfahari, ba na gode wa Allah ba, ina wasu ba su ba, suna alfahari. Wa in tusibhum sayyi'atun, idan kuma mummunan abu ya same su, ai shiddatun bima qaddamat aydihim, wannan abin ya same su saboda abin da hannayensu suka gabatar, idza hum yaqnatun, sai ga su suna ɗeba tsammanin rahmar Allah, ai yayi asuna minar rahmati, sai ga suna ɗeba tsammanin rahmar Allah. Wa min sha'anil mu'mini, amma sha'anin mumini shi yadda yake, an yashkura inda ni'mati, wurin ni'ima ya gode wa Allah, wa yarju rabbahu inda shiddati, idan kuma tsanani ya same shi yayi tsammanin ubangijinsa zai yaye masa. Wannan shine mumini. To
أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Awalam yarau, ban sani ba ko ba su gani ba, ya alamu anna Allah ya basutur rizqa liman yasha'u, Allah yana shimfida arziki ga wanda ya so imtihanan, jarrabawa ne shi ma, wa yaqdir, kuma yana kuntata arziki ga wanda ya so ya kuntatawa din, wa yudayyiquhu liman yasha'u ibtila'an, ana yi masa ibtila'i, a kuntata masa samu, a ga cewa zai yi sako ko zai koma ga Allah. In an bashi dukiyar ma haka, zai gode daga Allah ce ya riƙa bin dokokin da Allah ya kafa wa dukiya ko ba zai yi ba. Wannan duka jarrabawa ce. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Saboda haka ko me jarrabawa ne a duniyar nan. An jarraba muminai, an jarraba masu dukiya aka ba su talakawa, an jarraba masu wa'azi aka ba su fanɗararru. Za ku yi musu wa'azi ko ba za ku yi ba? Kai kuma fanɗararre za ka ji wa'azi an jarraba ka ko ba za ka ji ba? Kai sarki an jarraba ka, akwai talakawa ƙarƙashinka. Kai talaka an jarraba ka, akwai shugabanka. Kowa an jarraba shi. Allah sa mu ci jarrabawar. Dama jarrabawa kuma ɗabi'arta In an yi, wasu za su ci, wasu za su faɗi. Allah sa ba ma cikin faɗaɗɗu. Mu samu excellent. Allah ya sa haka nan. To, Allah subhanahu wata'ala ya ce, ai idan inna fi zalika laayatin, cikin wannan akwai ayoyi. Allah ne mai kuntatawa in ya ga dama, Allah ne mai yalwatawa in ya ga dama, akwai ayoyi. Gawa liqaumin yu'minun, ga mutane masu imani. Saboda haka ayoyi suna nan ko ina. Allah ya ba mu ikon yin imani karɓaɓɓe a gun Allah. Wa iza fa arafta zalika, to kai mai karatu, kai mai sauraron karatu, idan ka san wannan al'amari haka yake, fa'ati dal qurba haqqahu.
فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل، ذلك خير للذين يريدون وجه الله، وأولئك هم المفلحون.
Tunda kai bawan Allah ka san Allah ne mai bayarwa in ya ga dama, Allah ne mai hanawa in ya ga dama, to fa'ati zal qurba haqqahu. To in ya baka din, ka bewa ma'abucin kusaci haƙƙinsa. Waye ma'abucin kusaci? Dan uwanka. A cikin yan uwanka ba wanda ya kai ya'ya da ubanni da uwaye da kannai da yayu da baffani da kawunai. Haka ne, da ‘ya'yansu da jikokinsu. Aka fara da su saboda muhimmancinsu. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala da ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, wa anzir ashiratakal aqrabina, ka gargaɗi danginka mafi kusa, mafiya kusa. Ya tara danginsa duka, ya hau dutsen Safa, yana sama suna ƙasa. Ya ce yanzu ina sama ɗin nan, in na ce ga wani abu zai halaka ku ya taho, za ku yadda? Suka ce za mu yadda mana, ai baka taɓa ƙarya ba. Da ya kama su da wannan, sai ya ce to abin da zan faɗa mu gaskiyar magana ita ce inni rasulullahi ilaikum jami'an, ni manzon Allah ne gare ku gaba ɗaya. Bas babbansa Abu Lahab, an ce naka shi yake ba da kai. Ya ce tabban laka alihaza jama'atana, Allah ya halakar da kai, yanzu kai don wannan ɗin ma ka tara mu. Allah subhanahu wata'ala ya rama wa Annabi zagin, ya saukar da sura tabbat yada abi lahabin wa tabbat ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab, shi kadai, wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. An gama. Saboda haka kai ma in Allah ya baka dukiya, ‘yan uwanka su ne farko. Ina fata ana ganewa. Ka ba su haƙƙinsu min albirri wasila, ka yi biyayya gare su, ka sadar da zumuncinsu. Kuma ko da ba iyaye, to abokan iyaye da ƙawayen uwaye su ne a madadinsu. Ka sadar da zumuncin iyayenka ko ba su da rai. Sadar da zumuncinsu ba su da rai shine abokansu, abokan arzukansu, masu zaune tare da su, wanda suka yi yayi tare, kana zuwa kana gaishe su, kaman kana tuna iyayenka ne, ka ne musu biyayya. Zaka ce kai tun da ka rasa uwa da uba yanzu baka da kowa, ba su da abokai, uwayen ba su da kawaye, idan ba su ba 'ya'yansu wanda suka san an yi zumunci tsakanin babanka da baban wancan. Kar ku yanke, Allah sa muna tare. Wal miskina, kuma tunda kun san Allah ne mai bayarwa, Allah ne mai damƙewa, ku bayar miskini haƙƙinsa. Shi miskini inda malamai suka yi bayani shine wanda ba shi da abincin shekara guda, amma yana da abincin irin wata 10, irin wata har 11 ma. To yanzu abincin wata 10 Da cefane fa, da shinkafa da masara da gero da dawa da komai da komai fa. Amma malam, to shi kuma fakiri, shi kuma kullum sai ya nemo. Akwai malamai da suka yi akasin fassarar, suka ɗauka fakiri shine mai wadata kaɗan, miskini shi ne mara wadata, miskini kuma shine mai ‘yar wadata. Jama'a, muna tare? Saboda haka ka baiwa miskini haƙƙinsa. Allah subhanahu wata'ala da ya zo maganar zakka, sai ya ce bayan ya faɗi wajibcin ba da zakka, bai bar mutane su bai wanda suka ga dama ba, sai da ya zana waɗanda za a baiwa. Don me? Kaman rabon gado ne, ba bar malamai su yi ijtihadi su ga ya kamata a baiwa wane kaza don yana cikin talauci, ya kamata wane shi zai ci gado amma tun da yana da kuɗi a bashi kaɗan. In aka bar malamai da haka, tunanin zai iya zuwa haka. Ce wannan jaririn da aka haifa yau da wani yayansa mai talaucin gaske, ga rashin lafiyar iyalai, ga rashin gida, ga kuɗin haya, ga waye. Musulunci ya ce idan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, a raba musu gado daidai da daidai da jaririn da yake shan nono. Idan za a ce da tunanin ɗan adam ne, tsarin sai ce kai, wannan jariri ma me zai da kuɗi, kuma yawa wancan matalaucin can. To haka aka raba zakka, bi kawai za ka yi, ba ruwanka da cewa za a bewa, sai dai in ka ruɗe da gangan. Don Allah subhanahu wata'ala ya ce innama sadaqatu lil fuqara'ikum wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabili faridatan min Allah wallahu alimun hakim. An gama. Wannan nau'o'i takwas, wasu malamai na cewa a'a, rabon suwa ne ya faɗi, a babu. Fahimtar jumhurin malamai, kowa daga cikin takwas ɗin nan yana ɗan, sai in ba a samu a garinku ba. To a garin wasu kuma za a samu ai, inda musuluncin ba na garinku ne kawai ba. Saboda haka ana lura da mafiya buƙata a shekara kaza. Yanzu misali, da aka zo abe miskinai fakirai, masu karɓar zakkar su'at, wato jam'u sa'i, ko suna da wadata za a ba su don aikinsu ake ba su. Wasu malaman fiqh suka ce a faɗi budi a bihim. Mukhtasar Khalil ya ce a fara da masu karbowa. Don me? Idan ba a nada masu karbowan ba, wani ba zai kawo ba sai an je an karbo. To saboda haka mai zuwa ya karbo, muhimmancinsa ya fi na sauran. Komai kudinsa, shi aikinsa ake biyansa. Ina fata ana gane al'amilu alaiha. Haka waɗanda suke mu'allafata qulubuhum, waɗanda ga su sun kusaci musulunci, talauci ya hana su karasowa. Wasu malamai suka ce kafirai ne ma ba su musulunta ɗin batu. Malamai wasu suka ce sun musulunta amma ba su nutsu ba saboda talauci, ku ba su. To da ana yin irin wannan, in aka dinga shiga musulunci, ba sai ka rasa inda za ka sa su ba sabon musulunta. Eh, wallahi ga mutane talauci, wallahi yadda talauci yake kawo cikas a kowane al'amari ba kaɗan ba. Eh, wani talauci ne kawai da za a ba shi zakka ta miliyan 10, sai ce ai dama shi a shirme yake bai sani ba. Sai ce nemo muku wasu. Wannan sai ya ce sai ya nemo wasu. Ya ce ka nemo. Ko musulmi suna da iko za su iya yi. Eh, Allah ya taba su lada, ya taba su lada, baya gajiya. Sannan riqab, Bayi da ana so kullum a yanta bawa, a yanta bawa, a yanta bawa. Laifuka ma da yawa an sa kafaran su a yanta bawa. To ana so bawa idan mai gidansa ya ce masa ka kawo kaza ka zama ɗa, to ku bashi ya je ya biya. Larabayin za a ce ina suke, amma kana tsammani yanzu da za ka je kurkuku gidan yari ka samu wanda aka ɗaure shi akan 10,000, ka san yawansu 10,000, ba sata ya yi ba, bashi ya ɗauka ya kasa biya. Aka ce ko 10,000 ko kwana 40, haka ba za a yi azumi da shi ba. To da za ka samu ka je ka biya musu irinsu irinsu, ai shi ma wannan wani ɗan uwa ne na ‘yan tabawa. Allah taimake mu. Sa'annan gharimi shi ne wanda ya ci bashi wannan iri, duk malamai sun yi bayani. A kai ka dinga ɗaukar wacce ai lokacin zakka yana zuwa za a bani zan biya, ba irinsa ba. Ka dinga cin bashi saboda kana hangen za a baka zakka, ka yi taɓarna, ka ninka cefananka biyu ga inda kake yi da, amma don kana tsamman zuwan zakka sai ka kai ka ninninka, ba irinka ba. Ka ɗauko bashin mutane, a bashi na shari'a, iyalanka ka ciyar, wurin zama ka saya ko ka biya haya, ko kuɗin makarantar yara, ko kuɗin magani, ko kuɗin abinci da sauransu. Kai bashi saboda wannan. Musulunci ya ce a baka zakka, don ba a son ka zauna da bashi. Muna ji kowa maji. Wa fi sabilillahi, masu aikin Allah, masu aikin Allah, duk wani aiki wanda za a daga musulunci. Yanzu yadda muke da buƙatar a samu malamai a tura su ƙauyuka, a hau duwatsu can inda duwatsu suke, su je malamai su yi wata biyu, a ba da kuɗin cefane a gidansu, a ba su kuɗin kashewa, a ba su guziri, zai zauna wata 2 su yi aiki. Idan wata 2 ya ƙare su dawo a tura wasu. Aka shekara 10 ana wannan, ba sai ka nemi arni ka rasa ba. Ko kuma a samu kaɗan-kaɗan. Fi sabilillahi, ayyukan da ake yin nan, ko wa'azi da ake zuwa, wallahi wata ƙungiyar, wata motar ba ta da kuɗin mai. Ana ji suna gani ba za su je ba. Ba kuɗin mai. Za a kai malamai su yi wa'azi ba kuɗin mai jama'a. Idan wa fi sabilillahi yana aiki sosai, yau ba kawai hannu za a sa a cek ba kawai a je a ɗebo. Ai ta zuba ana tafiya, ana wa'azi. Ba malami ɗin ya ci ya ƙoshin ya dinga wa'azi ba sai kun gaji ba. Haka ne ko ba haka ba ne jama'a? Malami yana wa'azi yana hamma, kuma shi ba barci yake ji ba. Akwai wuya ko babu? Wa fi sabilillahi wa min sabil, dan tafarki. Shi kuma dan tafarki wanda yana cikin tafiya ko mawadaci ne a garinsu, idan yayi tafiya guzurinsa ya yanke, shin an samu mai bashi bashi a nan da ya zo tunda yana da kuɗi a garinsu? In an samu mai bashi bashi, kar a bashi fi sabil, kar a bashi ibn sabil din, a bashi bashi in ya to garinsu ya turo. Ba mai kuɗi a garinsu kuma ya samu mai bashi bashi a garin da tafiyar ta same shi. Amma in ya rasa mai bashi bashi, ko kuma dama a garinsu ma bai da komai, to shine ibn sabil da za a bayo zakka. Ina fata ana ganewa, kowanne da sharadi. Allah taimake mu. Wannan farilla ce daga Allah, ba wanda zai ce bari yayi ijtihadi ya baiwa wane, ya baiwa wane, wanan yana cikin waɗannan ko yana cikin masu kama da su. Kamar yadda muka ce, bayin nan ba ka da su, amma kana da 'yan fursuna akan 100,000 an ɗaure shi ciki da waje, an rasa mai biya masa. Jama'a muna ji ko ma ji? Ga ɗaliban ilimi, Wani an koro shi daga jami'a ya kasa biyan kuɗi. Ko babu samari ko babu? An kakara kuɗin makaranta yanzu. Wasu wallahi suna ƙoƙari. Wata jami'o'i sai irin wannan ce to a je a rubuto musu, a samu masu karɓan kuɗi a makaranta, a rubuto musu wanda suka kasa biya. A rubuto musu sunaye, a faɗi yawan kuɗin, sai su turo wa makaranta kawai. Ɗalibi ya ta karatu. Wani in dai babansa ne zai biya masa makarantar to ba zai karatun ba. Wani kuma ya riga ya fara, in dai ba a biya masa wani ya zo ya biya ba, to karatun tsayawa zai. Irin wannan duk ya tafi cikin irin fuqara'u da masakin. Allah taimake mu. To mu je alaramma.
ذلك خير للذين يريدون.
Zalika khairun, wannan shine alheri lillazina ina ne a'a wal masakin wa ibn sabi al musafir fi sadaqa min as-sadaqati abasu sadaqa wa haqqi diyafa. Shi dan tabarki wanda ya zo gida yana da buƙatar a bashi kuɗin, wato a bashi kuɗin saukar da baki, mana ka bashi masauki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu ja'izata. Wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe ya girmama wa bako kyautarsa, kyautar da zai biya wa bako ya girmama sa, ja'izata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan kila wa ma ja'izatuhu ya rasulullah, menene kyautar bako? Kala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yawmun wa laylatun, rana ɗaya kwana ɗaya da yini. Dole ne wannan, ko ba ga dama ba, in kai bako sai ka san yadda zaka yi da shi kwana da yini ɗin nan. Kana ji jama'a? Wa dhiyafatu salasatu ayyamin, sannan kuma bayan kwana ɗaya da yini, sannan kwana uku kuma sunna. Kwana ɗaya da yini dole, kwana uku sunna. Wa ma kana wara'a zalika fa huwa sadaqatun alaihi. Idan ka wuce kwana uku sadaka ne wannan, mustahabbi. Bukhari da Muslim sun rawaito hadisin nan. Saboda haka al'umma idan tana da tsari, tana bin shari'a, to zaka tarar al'amarinta kullum yana tafiya daidai. Allah ya ba mu iko. Sai ya ce ai ina ne zalika khairul lillazina yuriduna wajha Allah. Wannan shine mafi alkhairi ga mai neman yardar Allah, ai ridahu wa thawabahu, mai neman ladan Allah da yardar Allah, bima ya'maluna, da abin da suke aikatawa, min at-taqwa, na tsoron Allah, wal istiqama, da tsayuwa akan daidai, fitini, a cikin addini alqayyim, madaidaici. Wa ulaika humul muflihun, waɗannan kuma su ne masu samun babban rabo, aljaiz ko alfa'izuna, masu samun babban rabo. Allah ya sa muna ciki. Wa min iqamatil wajhi lid-din al-qayyim adamu akalir riba. A wani a wasu akwai gyara. Wa min iqamatil wajhi lid-din al-qayyim, sai aka rubuta ar-riba, akalur riba. Daga cikin wato tsaida addini zuwa ga zatin Allah akwai rashin cin riba. Ba shi ba ya zauna ba haka? To ya kamata wanda suke da gyaran su gyara kamar nawa. Faman uzalika ko faliman izalika qala ta'ala, don Allah ya hana cin riba din sai ya ce muje.
وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce, wa ma ataitum min riban, abinda kuka bayar na riba, ziyadatin ala ma fi dhimmati, kuka ƙara wa mutane, ka karɓi bashi, kace ka ƙara masa 1,000, in wata ya ƙare ka zo biya, ya baka 10,000. Sawa'un kana ribal fadli, ribar ta ƙari ce, kaman yadda na faɗa, ba ni rancen 10,000, in wata ya ƙare zan baka 11. Kuna ji? A min salafin jarra manfa'atan, kamar bashin da zai jawo amfani. Ba a bashi don ya jawo maka amfani kai mai ba da bashi. Me yasa ake ba da bashi? Taimako don Allah. Wanda bai samu din ba ya ce zai ɗau bashi a sonsa ne, to za a yi amfani da talaucin da Allah ya ɗora masa a cuce shi. An ba shi 10,000 ce ya ba da 11,000. Riba, wanda ya ci ya ci riba. Muna ji jama'a, au riban nasi'a, ko kuma ribar jinkiri. Ribar jinkiri ba kyau. Kuma ribar jinkirin nan, ko canji za ka bayar. Da Allah ga 1,000 ana son canji. Musulunci bai yadda ka karɓi 1,000 ka sa aljihu ko ka sa a durowa, sannan ka je ka ɗebo dubu ɗari ne, naira ɗari ɗaya ɗaya.
Ko 200.
Eh, ka ƙirga sannan ka bashi, ba a yadda ba. Me ake so? Yadan biyadin, mislan bi mislin. Haka ake so. Ina son canjin naira 1,000, to bari in duba ko ina da shi. Sai ka duba aljihu, in ka samu sai ka ƙirga, ka ƙirga, ka ƙirga, sai an samu kuma. To ba ni, to gashi, to gashi. Jinkirin nan haramun ne. Ina fata ana ganewa. Saboda haka mu karanta fiqh, jama'a. Allah muna addu'a ga malaman sunna na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da aka dage akan cewa jama'a in ba fiqh ba addini. Eh, mutum ya zazzare ido in an masa tambaya ya rasa inda zai samu amsar. In ya ce a cikin risala ce, to ƙarya kake, fiqh ne wannan. Sai ka nemo wani littafi. Ko ba zai samu ba. Waɗancan malaman da suka yi ijtihadi, duniya ta yadda su malamai ne, duniya ba kai da ko anguwar kuma wani bai san ka ba. Wallahi wani malamin anguwar su ma wani bai san shi ba, amma yana kuri, ba a kuri da ilimi. Kaga yadda Allah ya ce ka. To ayi wannan jama'a fi sarfin naqdi aljinsi bil jinsi.
Inna lillahi wa inna
Haka za duniya. Haka duniya za ta subucewa mutane da yawa. Eh, kamar lantarkin nan. Kai zaman za a ɗauke? To haka duniya take, haka za ta zo ga wasu. Lokacin da suka sake suna jin daɗi, kamar yadda muka sake muna bayanin nan. Ɗip! Yi kenan. An gama. Na'am. Saboda haka a nan wannan riba haramun ce, au bi ghairi jinsihi bi ta'khiri ahadin naqadaini, ko kuma jinsi ba ɗaya ba. Kun ga jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci usulin ribawiyat. Al-qamhu bil qamhi wal burru bil burri wash sha'iru bil sha'iri wat tamru bit tamri wal milhu bil milhi. Ha? Ko ba haka ba? Waɗannan duka su ne asalin ribawiyat. Saura duka furu sunansu. Dan ba ambaci wasu ba, amma rissa ne a cikin waɗannan. Za ka canja alkama da alkama, wannan tasa baka, wannan taka fara, ko ja da fara, daidai da daidai. Mudu ɗaya akan mudu ɗaya, buhu guda akan buhu ɗaya, shinkafa da shinkafa. Duk da ba ambaci shinkafa ba a nan, amma nau'i ne na alkama. Ba ambaci gero ko dawa ba, nau'i ne na abinci da ake ci.
Wake ba ambata ba, shi ma nau'i ne. Wake da wake za ku yi musaye, to daidai da daidai ake a shari'a. Kamar yadda ba za ka ba da naira 1,000 a baka 1,000 da wani abu ba, ko a rage maka ba, haka ba za a baka ba da wake mudu ɗaya a baka mudu ɗaya da ƙari ba. Ya zauna ko bai zauna ba? To sai ya ce maka au ahadin naqadaini au jami'ihima, ko ɗaya daga cikin kuɗi biyu, matuƙar jinsi bai saba ba. Yanzu naira da naira ba da maka kai fifiko, amma naira da dala, yanzu ana ce naira ɗaya, naira dala ɗaya, sai ka ba da naira 1,500 kafin a baka. To wannan ma zai hana wannan, tunda ba irinsu ɗaya ba. Naira da riyal, naira da Deutsche Mark na Jamus, dola ko naira da euro, dola ko pound sterling, ko ƙasashe, kuɗin ƙasashe daban-daban, riyal na Saudiya, junai na Sirlin, lira na Syria, dinar na Libya, da CD na Ghana, da saifa ta ƙasashen Faransa, da sauransu. Idan kuɗi ya canja ba iri ɗaya ba, ko nawa ku sayar. Sai dai wanda ya sauƙi kuma ya samu garaɓasan lada, amma bai zama haram ba. Allah ya sa mun gane, wanda ya ci riba bai zama haram ba. Amma kuɗi jinsi ɗaya, abinci jinsi ɗaya, dole daidai da daidai za a yi. Wancan ɗin ya ce azahu bi zahabi wal fiddati bil fiddati wal burru bil burri wal sha'iru bil sha'iri wal qamhu bil qamhi wal milhu bil milhi. Duk waɗannan daidai da daidai za a yi. Azahu bi zahabi wal fiddati bil fiddati sun wakilci kuɗaɗen duniya duka, daidai da daidai. Allah sa muna tare. To abinda kuka bayar na riba, liyarbuwa fi amwalin nasi, dan ya ƙaru dukiyar mutane. Yarbuwa ko yarbu ƙaruwa, ka ba shi riba ya baka 1,000, ka ƙara masa 1,100, ba ka ƙara masa ba? Ina fata an gane. Ai yazidu, ka ƙara masa, fala yarbu inda Allah, agun Allah ba zai ƙaru ba. Ba ka ƙara masa ana ganin ido, a ganin ido ka ƙara masa ba, to agun Allah ba ƙari ba ne. Menene? Haramun ne. Allah ba zai albarkaci wannan ƙarin ba, ko an ba shi. Ai fala yaru, ai la yazku inda Allah, ai la thawaba lahu inda Allah, aw la yubariku Allah fi malihi. Wannan dukiyar ba za ta samu lada ba, sannan kuma ko kuma a ce Allah ba zai albarka akan ƙarin ba. Ka ba da kuɗin ruwa, ai amfani da talaucin mutane, ka ce in wata ya ƙare sai an ka ba da 10,000 sai an ƙara maka kaza, to Allah ba zai albarka abin da ya ƙara maka ba. Walau kasura, ko da yayi yawa, li'annahu khabithun, ar-riba khabithun, al-khabithuna lil-khabithat wal-khabithat, al-khabithun lil-khabithat wal-khabithat lil-khabithin والطيبات للطيبين.
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات.
Saboda haka mummuna gidan muni zai tafi, kyakkyawa gidan kyau zai tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi mana bayani na yadda riba take, yadda take da ƙofofi da yawa. Mafi ƙarancin ƙofar riba kamar mutum ya yi zina da uwarsa. La ilaha illallah. Wai ƙaramar ƙofar ke. Amma duniyar yau, Yahudanci da su da kannansu sun birkita tattalin arzikin duniya kakaf. Kana taka tsantsan, kana taka tsantsan, amma idan abu ya fara faɗi, wallahi sai dai za ka daina gaba ɗaya, sai ka ga mummuna. Bankunan nan da ake da su, bankuna da kamfanoni, duk tsarinsu na Yahudanci ne. Ɗan kaɗan Ake buɗe ce ga window na mudaraba ko wani abu mai kama da haka, ce bankin musulunci irin su Jaiz Bank, irin su Taj Bank da sauransu. To su ɗin ma ka ji 100% ne ka yi mu'amala da su kuwa, sai ka je ka zo ka faɗa mai da kuka yi. Amma dai ina laifi mai zuwa sama ta bakwai ya taka leda, ba sai a ce Allah ya ƙara nasara ba. Allah taimake mu. Sai ya ce wa ma ataitum min zakati, abinda kuka bayar kuma na zakka badalar riba, a madadin riba, fa inna ikhraj zakati min al-amwali, domin cire zakka daga dukiya, wa in kana fi zahiri tanqisan, ko da a zahiri in ka cire zakka ai a ganin ido dukiya ta ragu ko? Idan kana da miliyan 40 sai ka ɗauki miliyan 1 don shi ne zakkar miliyan 40 sai ka bayar miliyan 1. Yanzu kudinka saura nawa? 39. Kaga ai a ganin ido ai ya ragu. Walakin fil haqiqati ziyadatul laha, amma haƙiƙa a gun Allah ƙari kai wa dukiyarka don ka tsarkake ta. Fa yubariku Allah li ashabiha, Allah sai ya yi wa masu dukiyar albarka. Kama qala ta'ala fil ladina akhraju zakata min amwalihim, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya yaba wa masu cire zakka daga dukiyoyinsu. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat in wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat, Allah yana shafi albarkar riba wa yurbi sadaqat, amma ita sadaka Allah yana girmar da ita. Ka ba da zakka a ganin ido ta ragu, amma Allah ya yi maka ƙari. Ka ba da riba a ganin ido an yi ƙari, amma masiba ce. Shi yasa Allah yakan yi talala. Yanzu duniyar nan da ta ruguje yanzu a tattalin arziki, yanzu ba kowa ba kame kame yake yi ba. Ai in ka ga mugu yana ci gaba bai sa'a ba, don da ya yi sa'a sai ya masa jaraba sai tuba, amma ya gana yana ci gaba Allah baya son sa, shi yasa yake ci gaba. Wataƙila ba zai gyara ba tun kafin ya mutu, sai ta rudansa ya ce da ba na yi daidai da na samu, ya ci gaba da yi. Duba yadda aka sa duniyar nan a masifa yanzu. Akwai labari da yake cewa tashin naira ya sa yanzu ba an biya kuɗin hajji ba miliyan 5-5 da ƙari kaɗan a wasu jihohi. Allah ya sauke. Yanzu ana cewa kafin lokacin ya zo, idan naira ba ta tashi ba kafin ka je hajjin sai an ƙara wajen miliyan 2. Wai to kana zaman an ba da kujeru 900 ko 9,000 ne? 90,000. 90,000 an ba wa Najeriya allocation na alhazai 90,000. Yanzu 5,000 ne kawai suka iya biya, a 50,000 suka iya biya. Da ake neman kujeru bara kamar ai faɗa akan neman kujera a bara. Ko ba haka ba? To bana suna nan a zube an kasa biya. Kuma ana cewa ma watakila in ba a samu tallafi daga gwamnatin tarayya ba da gwamnatocin jihohi, to za a kasa biya. Wanda ya biya biyar ɗin ma zai karɓi kuɗinsa wani. Saboda haka muke kira da babbar murya gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi su shiga cikin harkar, su tallafa, a je a yi aikin, a roƙi Allah ya kawo sassauci, ya kawo security, ya kawo tattalin arziki mai albarka, ya kawo ƙarin zaman lafiya a Najeriya. Wannan shine babban kira Da ake yi wa gwamnatocin jihohi da gwamnatin tarayya. Kara yabin kunya. An ba ku 90,000, 50,000 sun biya, saura 40,000 ba ku biya ba, a 50,000 ɗin ma a zo ana ragewa. Jama'a, muna tare kowa ma tare? Duk wannan tattalin arziki da ake bi ba na musulunci ba shine ummul khaba'ith. Riba ga ta nan a kamfanoni. Muke tambaya nan, wani ya sai kaya ba wai a kamfani ba, ba a banki ba, dan uwanka, watakila makwabcinka, ka sai kaya naira 10,000, an sayar maka, an ware kayan, kafin a jima aka ce wai in kana so sai ka ƙara kuɗi. Da wannan shi kuma bankin ina ne sunansa? Yasa aka ce manya miyagu, ƙanana miyagu, wasu ba ba kowa ba. Eh, wani babban mugu, wani ƙaramin mugu. Allah ya sa mu tare mu gyara. Na'am, sai ya ce
وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله.
Turiduna wajha Allah, idan kun ba da zakka kuna neman ladan Allah, fa ulaika humul mudhifun, waɗannan su ne masu ninnin kalada, almukthiruna, masu yawaitawa da amwalihim, ga dukiyoyinsu, hakikatan, wato rumbun yawa ta hakika, fi duniya, a duniya, fa yubarikullahu lahum fiha, Allah sai musu albarka a cikin dukiyar, wa fil akhirati, a lahira kuma, haythu yajiduna thawaba amalihim, za su samu ladan aikin su, li ittiba'ihim amra Allah bit taqwa, dan sun bi umarnin Allah da tsara dokokinsa, wa iqamati wujuhihim lid-dinil qayyim, dan kuma sun tsaye da addinin su zuwa ga zatin Allah, addini madaidaici. Fil kalami iltifatun, a nan maganar akwai waiwaye, li fa'idati shumulil mukhatabi wa ghairihi. Da can ya ce maka wa ma ataitum, yayi magana da mai mukhadab, mukhadab ma ataitum, ku da ake magana da ku. Sai ya koma yana magana ya ce fa ulaika humul mudhifun. An koma magana da ga'ibai, ba a ce ha'ula'i humul mudhifuna ba, sai aka ce ula'ika, waɗancan waɗanda ga'ibai kenan. Iltifati fa'idarsa a nan malam ya ce don ya ba da fa'idar maganar tana tare da abokan magana da waɗanda ma ba su ba, ya haɗa kowa da kowa. Yayi to mu je.
الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم، هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟ سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum. Allah shine wanda ya halicce ku kuma ya arzuta ku hala hayatikum fid dunya, a halin rayuwarku a wannan duniya. Thumma yumitukum min qada'i ajalikum, sannan zai kashe ku in ajalinku ya kare. Thumma yumit thumma yuhyikum, sannan ya sake raya ku bil ba'th, da tada ku. Hal min shuraka'ikum man yaf'alu dhalikum min shay? A cikin abokan tarayyar da kuke haɗawa da Allah akwai mai iya yin wannan, kowaye ma? Wa idza kana aljawabu la, idan amsa ita ce babu, fa'lamu, to ku sani, annahu huwa allazi yastahiqqu minkum alibadata. Idan kun ce babu, to ku sani Allah shine wanda ya cancanci ai masa ibada, la ghayrahu, banda wanda ba shi ba. Subhanahu wa ta'ala, sarki ya tabbata a gare shi, ya ɗaukaka, amma yushrikun, da abin da suke hada shi da Allah da wani. Na'am.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Zahara al-fasadu, barna ta bayyana, al-ittirabat, rashin zaman lafiya, ittirabat, can ya barke, can ya kaure, can ya yamutse, can an buga, can ana bugawa, can ana shirye-shiryen bugawa. Zahara al-fasadu. Allah ya mana mai sauƙi.
Amin.
Wa adamul itmi inanu, rashin nutsuwa ma zahara, shi ma ya bayyana. A ina? Fil barri wal bahr, a tudu da teku. Dama shikenan, da tudu da teku shikenan an gama. Dama duniyar kenan. An ce kashi huɗu, in an kasa duniya kashi huɗu, kashi uku ai duk ruwa ne, kashi ɗaya ne tudu. To shikenan, zaharar fasadu fil barri wal bahri, ma'anansa barna ta bayyana a ko'ina, da tudu da teku shikenan dama. Ai jami'i biqa'il ard. Ƙarin bayani kenan in baka san fil barri wal bahri ba, jami'u biqa'il ard, dukkan sassan ƙasa na duniya. Saboda me? Bima kasabat aidin nas, saboda abin da hannayen mutane suka tsorora. Hannu, hannu, ha, hannu, in Allah ya baiwa mutum hannun kirki ya yi sa'a, amma mugun hannu ya yi zalunci, ya doki wani, ya kashe wani, ya sa biro ya sace kuɗin wasu, ko ba yi?
Ana yi.
Duk da hannu. Bima kasabat aidin nas min riba wa zulmi ba'dihim ba'da, ana rubuta riba, ana zaluntar sashe da sashe, wa adami ada'ihim huquq Allah, da kuma rashin ba da haƙƙoƙin Allah, min amwalihim wa min anfusihim. Haƙƙin Allah ba a bayarwa na dukiya kamar zakka, haka haƙƙin Allah na kawunan. Haƙƙin Allah na kawuna, ina sallah tana ciki, da wani bayin ta da kyau, ina azumi yana ciki, wani bayin sa da kyau. Saboda haka haƙƙin Allah ba a ba da na dukiya, kai da baka da dukiyar ma na kashin kanka ka ki bayarwa. Kana sallah kana tsambare, kana azumi kana kalle-kalle, ko bai karye ba an rage masa lada ba? An rage masa lada. Ina fata an gane. Ina ne
Liyudhiqahum.
Famana'ahumullahu al-itmi inana. Ko da haka Allah ya hana mutane nutsuwa gaba ɗaya. Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, dan ya dandana musu sashen abin da suka aikata, ai uqubatahu, walau azaqahum uqubata jami'iha ba'da. Liyudhiqahum ba'da, sashe da ya dandana musu azabar duka, la halaku jami'an, da mutane sun halaka gaba ɗaya. Walakin rahimahum, sai da Allah ya yi musu rahama, la'allahum yarji'un, dalilin rahama ko sa dawo kan hanya, ayyatubuna, su tuba. Kuma bayyana ta'ala rahmatahu bihim, sannan Allah ya bayyana rahamarsa ga mutane fi adam ihlakihim jami'an, abin da yasa bai halaka da su gaba ɗaya ba. Laqad ahlaka qauman, Allah ya halaka wasu mutane bi amsali jara'imihim, da kwatankwacin barnar irin waɗannan. Barnar da ake yanzu an yi irin ta, Allah ya halaka da wasu, amma Allah ya yi mana rahama bai halakar da mu ba don mu koma kan hanya, la'allahum yarji'un. Na'am.
Lokaci, lokaci.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
Alhamdulillah. Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Muna godiya ga Allah madaukin sarki da ya kawo mu ƙarshen wannan karatu na yau da Da malam ya fassara mana waɗannan ayoyi tare da bayanai masu gamsarwa. Muna fata Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara mana fahimta. Sa'annan kamar yadda ake ƙara jaddadawa, gobe insha Allahu za a gabatar da launching na kwamitin marayu a wannan masallaci bayan an yi karatu, kafin lokacin addu'a, kafin lokacin da za a tashi, to za a gabatar da wannan launching ɗin, da fatan Allah madaukin sarki ya ba da gagarumar nasara. Sa'annan kowa zai iya isar da wannan saƙo ga waɗanda suke nesa domin a zo da wuri, a fara karatu da wuri, sa'annan a kammala kuma a cikin lokaci don kowa ya samu ya koma gida. Saboda haka muna ƙara yi wa malam addu'a ta alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, da kuma jama'a da suke ba da gudunmawa ana zuwa ana sauraro, musamman ma waɗanda suke shigowa cikin masallaci, to muna addu'a Allah ya saka da alkhairi.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Allah, muna tawassuli da wannan littafi naka mai tsarki da muka karanta, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi, ka sa muna daga cikin bayinka wanda kake yantawa a wannan wata mai albarka. Allah, muna roƙonka malam da yake gabatar mana da wannan tafsiri, Allah ka saka masa da alkhairi, ba shi kadai ba, dukkanin maluma da aka tura tafsirai, Ubangiji Allah ka musu sakayya da alkhairi, ka tasirantar da abin da suke karantarwa ya Allah. Allah, muna roƙonka mu da muke saurare, Ubangiji Allah ka ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji. Allah, muna ƙara yin addu'a ga mu'assis na wannan ƙungiya, Allah ka haske kabarinsa, ka yafe masa kurakuransa, shi da malaminsa na tauhidi. Allah, muna roƙon ka ƙara musu, ka haske kabarinsu, ka yafe musu kurakuransu ya Allah. Allah, muna roƙonka malam da ka dawo da shi lafiya, Ubangiji Allah ka ƙara masa taimako, Allah ka ƙara masa basira, Allah kar ka bar shi da wayonsa ko dabaransa, da shi da mataimakansa baki ɗaya. Allah, muna roƙonka yadda muke haɗuwa a nan, Allah ka haɗa fiskokinmu a gidan aljanna ka ta Firdausi, da mu da zuriyarmu da haulanmu da danginmu da surakunanmu baki ɗaya, iyayenmu da malumanmu da suka mana tarbiyya, Allah ka gina musu gida a gidan aljanna. Allah, muna roƙonka yafe musu kurakuransu da mu da su baki ɗaya, ka hana mu yin aikin addini don a yaba mana. Allah ka tsare mu da yin aiki haba'an mansura. اللهم إنا نعوذ بك من الرياء، اللهم إنا نعوذ بك من الرياء، اللهم إنا نعوذ بك من الرياء. Akwai wasu bayin Allah da suka rubuto suna neman addu'a, suna roƙon a sa su a cikin addu'a. Allah, muna roƙonka bukatunsu na alkhairi, Allah ka biya musu da mu da su baki ɗaya. Akwai wata baiwa Allah da take fama da jinya da yaro, muna roƙonka Allah, an turo suna neman addu'a, Ubangiji Allah ka yaye musu wannan ainihin jinya. Allah, muna roƙonka ba su kaɗai ba, dukkanin wanda suke fama da jinya, suna tafiya da shi a jiki ne, suna kwance asibiti ne, Allah ka ba kowa lafiya ya Allah. Mu kuma da muke da lafiyan, Allah ka ƙara mana lafiyan da abin da lafiyan za ta ci baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ko wani bawan Allah, Alhaji Shehu, shi ma yana fama da jinya, ya turo a sa sa addu'a, Allah ka ƙara masa lafiya. Jinya da yake fama da shi, Ubangiji Allah ka yaye masa ya Allah, ka sa kafara ne ya Allah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.